Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yanzu zai nuna muku hanyar da ake bi wajen yin KYC a Sidra. Kwanaki na yi bidiyo akan yadda ake gyara matsalar KYC. To mutane akwai waɗanda sun yi min comment akan shi wannan bidiyo da na yi, shi ne na zo in maku full wanda mutum zai kalla domin ya ga yadda ake KYC ɗin da kuma matsalolin da ake samu wajen yin KYC a cikin Sidra. Mutane suna yin KYC ana rubuta musu incomplete sakamakon akwai ƙa'idojin da ba su cike ba wajen yin KYC ɗin. Akwai waɗanda suke amfani da ID card kamar national ID card, sai su zaɓi driver license wajen yin filling ɗin. Kamar misali, ka ɗauki ID card nan gurin, sai ka je ka sa driver license. To shi ne wannan ma dalili yana sa su ƙi ansa. Sai kuma wajen expiring date da kuma issue date. To da farko zan fara muku bayani akan document type ɗin nan. Shi document type za ka zaɓi kamar ID card ɗin da kake buƙatar ka yi amfani da shi. Idan ID card ne, national ID card ɗin nan plastic, za ka ɗau ID card. Idan kuma international passport ne wanda ake tafiye-tafiye da shi kamar shiga ƙasa haka, kamar daga Nijar zuwa Najeriya haka, wannan international passport ɗin sai ka yi amfani da shi, sai ka danna in shi za ka sa. Idan kuma ba shi za ka sa ba, driver license ne, shaidar tuƙi, to sai ka yi amfani da driver license sai ka zaɓa. Amma shi sai kun kula da kyau, dole sai ka sa expiring date. Da national ID card, ai da driver license da international passport duk suna buƙatar sai ka rubuta expiring date. Expiring date dole sai ka sa shi. Idan kuma wani katin kake da shi kamar kati na makaranta, irin school ID card haka, kati na wajen wata ma'aikatar haka, to za ka iya amfani da others. Hatta driver license za ka iya sa mai others. Kamar idan ka yi KYC sun ƙi ansa gaba ɗaya wannan ID card ɗin ɗaya, biyu, uku, za ka iya amfani da others idan sun ƙi ansa kenan. To sai ka sa others ko ka yi amfani da ID card misali wanda kake da shi. Idan ka ga sun ƙi ansa sai ka sa others. Akwai inda aka ce nationality, nationality za ka je ka ɗauko ƙasarka. Idan Nijar kake za ka nemo Nijar, idan Najeriya kake za ka nemo Najeriya, ko ma dai wace ƙasa kake a nan za ka nemo ta. Ni da yake Najeriya nake na ɗau Najeriya. To kamar haka za ku yi. Sai language. Shi language ɗin nan amfanin shi kamar idan kana amfani da French ko English ko Spanish, ya dai danganta da yaren da kake amfani da shi. To duk yaren da kake ji sai ka sa shi a nan, saboda wani zubin za su baka kamar shi language ɗin, kamar idan za ka shiga yaren da kake fahimta, idan za su yi announcement kamar a ciki, za ku ga suna yin announcement a ciki ne, to sai ka ɗauka idan English ne sai ka yi searching ɗin English. Misali ni da yake English nake fahimta, to sai in sa English kamar haka. Kun gani, ga nan English na zaɓa. Sai ka zaɓi yaren da kake so kai ma. Na zaɓi English. Sai kuma inda suka ce document ID. Shi wannan document ID ɗin akwai za ka iya amfani da NIN number a wajen setting ɗin document ID. Za ka iya amfani da tracker ID na national ID card. Za ka iya kuma amfani da serial number na jikin ID card ɗinka ko kuma document ID za ka gani wani zubin masu rubuta. To duk wanda ka sa lafiya lau za su ansa. Sai abu na gaba kuma family name. Shi family name shine za ka sa kamar sunan mahaifi, ga kuma given name. Na mance na tsallake given name, shine sunanka. Za ka sa sunanka na yanka, sai kuma family name sunan mahaifi. Sai uwa uba kuma shekarun haihuwa. Wajen da kamar yadda suka tsara maka a nan gurin haka za ka rubuta. Wannan ɗan layin na tsakiya sai ka sa shi. Year za ka fara sa shekara, in 1999 ne za ka sa 1999, in 2000 ne za ka sa 2000. Kuma dai mene ne sai ka sa. Sai month, month ma za ka sa shi. Sai day, shi ma day za ka sa. Wajen sa month ɗin za ka sa idan 1 ga watan ɗaya ne Za ka sa 0101. Kun gane? Nan ka sa zero, sai nan ka sa one, nan ka sa zero wajen D ɗin nan ta farko, nan ka sa one. To haka abin yake. Idan 10 ne, 10 za ka yi a gurin. Yauwa, sai issue date. Shi wannan issue date ɗin optional ne, ba wai dole ba ne sai ka sa shi. Ka gane? Za ka iya tsallake shi, amma idan akwai shi a rubuce za ka iya rubuta shi, kamar ranar da aka yi ma national ID card. Za ku ga suna rubutawa ID card, driver license, passport da ana rubuta issue date. Sai kuma expiring date. Shi kuma expiring date ɗin ana sa shi a jikin driver license da kuma international passport, ana sa expiring date, shi ma optional ne. Amma dole in dai kana amfani, in dai da national driver license za ka yi aiki ko kuma international passport, to dole sai ka sa wannan expiring date ɗin. Shi yasa idan ka tashi cikewa daga farko sai ka sa others ɗin nan, wannan others ɗin sai ka yi amfani da shi saboda ya fi. Idan ka yi saving, kana yin saving, abu na gaba da za su ce ma capturing ɗin hoto. Shi capturing ɗin hoton na wannan za ka ɗauka na ID card naka, na ID card ɗin. Za ka ɗauki hoton ne ta tsaye, ta tsaye za ka ɗau hoton, ba wai kwantar da wayanka za ka yi ba, ta tsaye. Sai dai in ka ɗauka ta tsaye bai ɗauku ba, sai ka kwantar da wayar ka ƙara ɗauka ta kwance. Amma wajen yin hoton doubling ake, idan ka yi za ka ƙara yi, sau biyu ake. Idan ka yi za ka latsa continue sai ka ƙara yi. Haka ake shi wannan hoton. Za ka fara ɗaukar gaban ID card naka, sannan ka dawo ka ɗau bayan shi. Sai kuma abu na gaba, shi kuma za ka ɗauki fuskarka. Za ka yi wannan tracking na fuskarka kamar live recording ne za ka yi. Za ka ɗau waya haka ka saita ta fuskanka, ka ɗan daɗe haka, su da kansu za su ɗau hoton da kansu. Shi kenan, sai su baka inda za ka yi confirming. In komai daidai ne sai ka yi confirming. Idan ka yi confirming ɗin, confirming ɗin ya yi, to akwai inda za ka ga an rubuta ma under review. To in dai ka ga an rubuta ma under review, to shi kenan ka gama KYC ɗinka, sai ka jira sai sun ce ma completed, kamar idan sun ma green ɗin nan, green tick ɗin nan da za su yi, ba blue ba, blue under review. Amma in dai green suka yi ma, to ka riga ka gama, za ka iya zuwa ka sayi da abunka. Amma in dai ba wai green suka yi ma ba, to sai dai ka jira sai sun ma green ɗin nan sannan ka iya saida shi wannan naka. Amma idan suka rubuta ma incomplete, in dai an rubuta ma incomplete, to gaskiya KYC ɗinka bai ba. Idan kuma bai ba, ka gwada ka gwada bai ba, to ka yi min magana a Facebook, ka yi searching ɗin Aminu Tech a cikin Facebook, sai ka yi min magana, sai a duba a gani, saboda yanayin dokoki na WhatsApp, na YouTube ba zai yiwu ka in yi rinƙa yin comment ba sosai a cikin YouTube. Amma in ka yi min magana a Facebook, to zan tanka ma a can. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.